To jama'a, ina muku sallama irin ta Yesu Almasihu a cikin sunan Yesu. Da fatan wannan bidiyo ya same ku cikin walwala da ƙoshin lafiya. Wa'annan hotuna da na kafe, 'yan uwanmu wa'anda da sun yi musulunci, amma yanzu Ubangiji ya kira su, sun zo har ma ya kai ga matsayin sun zama masu bishara a social media, especially a nan a arewacin Najeriya. Suna iya ƙoƙarinsu shekaru 2, an kusa shekaru 3 nan suna social media. Ubangiji Allah kaɗai ya san, Yesu ne kaɗai yake da record iya musulmin da suka baro duhu suka shigo hasken Almasihu sakamakon abin da suke a social media. Amma duk da haka akwai, na san akwai kiristoci da yawa waɗanda suke ganin cewa yadda suke abubuwan da suke faɗa, abubuwan da suke yi game da wa'azin musulunci, wa'azi ga musulmai, ba haka ake bishara ba. Wasu na kawo musu correction, ai ba haka ake bishara ba, kaza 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 kaza, abin da ya kaza shi ya kaza, suna nema su haddasa fitina da sauransu. Iya fahimta ka kenan, yadda ka fahimci yadda ake bishara. Yesu Almasihu yana da hanyoyi daban-daban daban-daban na yin bishara. Kafin in ci gaba, ina so in karanta wannan nassi, Bitrus ta biyu Sura 3 aya 15 da 16. Ya ce, ku ɗauki haƙurin Ubangijinmu ceto ne. Haka ma ƙaunataccen ɗan uwanmu Bulus ya rubuto muku bisa ga hikimar da aka bashi, bisa ga hikimar da aka bashi. Ya ce yana magana akan wannan kamar yadda yake yi a dukan wasiƙunsa. Akwai waɗansu abubuwa a ciki masu wuyar fahimta, waɗanda jahilai da marasa kintsuwa suke juya ma'anarsu kamar yadda suke juya sauran littattafai, to haka suke jawo wa kansu halaka. Wannan bidiyo na mu 'yan gida-gida ne, mu 'yan gida ɗaya, iyali ɗaya, iyalin Almasihu. Ina so in magana da ku. Wa'annan mutane da kuke gani a cikinsu, wa'annan dukkansu nan da na kafa hotunansu, ba mu taɓa haɗuwa ba fuska da fuska, ban taɓa haɗuwa da su ba wani wuri fuska da fuska. Amma ina bibiyar su a social media dukansu, ina jin irin yadda suke bishara, na kuma fahimci abubuwan da wasu cikinmu suke gani cewa ba sa yi daidai. A wannan tawa shawarar ina gaya maku, idan ba ka iya ka gyara masu, amma idan ba ka iya yi masu addu'a, ba ka iya taimaka musu ta wajen kuɗi da kayan abubuwan da suke buƙata na bishara, ba ka iya musu addu'a a matsayinka na Kirista, a matsayinki na Kirista, dukkanku ku ja bakinku ku shiru. Ku rabu da su tsakaninsu da Almasihu, ya yi abin da ya ga ya fi kyau ta wurin rayuwarsu. Idan kana saurare na, kina saurare na, tun da aka haife ki, ke da aka haifa cikin bi, kai da aka haifa cikin bi, kana alfahari, amma duk tsawon rayuwarka har yau, duk shekarunka in ka kalli kanka har yau baka yi sanadin, baka taɓa bi da musulmi ɗaya ya baro musulunci ya zo kiristanci ba, baka yi sanadiyar musulmi ya bar musulunci ya zo kirista ba, to baka da 'yancin da za ka yi wata magana da ba daidai ba game da wa'annan mutane, game da yadda suke bisharar nan. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da muke kira apologetic, apologist. Kamar yadda muke ji masallatan nan suna cewa 'yan comparative apologist, wani fanni ne na bishara ake zuwa a karanta da kyau, wani fanni ne na bishara wanda in kana so ka yi bishara ga wa'ansu wa'anda suke cikin wani addini, bayan ka san naka addinin da kyau, ka san littafi mai tsarki, dole kuma ka je ka yi bincike cikin nasu littattafan da kyau domin ka san irin yanayin tunaninsu da yadda suke tafiyar da rayuwa, da yadda za ka kawo musu bishara ta Almasihu har su gane har su karɓa. Su ne apologist. Irin bishararsu ba irin wadda za a zo, akwai wani Balarabe a America Balaraban nan shi ma cikin Christianity aka haife shi, amma saboda yana so ya kai bishara ga masallatan nan, ya je university, Balarabe ne, ƙasarsu ta Laraba, ya yi karatun shari'a law. Yau yana wa'azi a social media. In ka ji yadda yake kiran masallata, kai sai ka ji sauran masu bi Amurka suna ce ai ba haka, talk to them in love, ka yi magana da su cikin ƙauna da sauransu. Ya ce su ba Laraba ba ne, ba su san al'adar Larabawa ba. Kamar yadda sauran masu bi na kudanci da ba su san al'adar musulmi ba na arewa, sai mu Kiristocin arewa da muka taso mu muka san al'adarsu. Ya ce Balarabe in kana so ya saurare ka, wai ka je kana nuna mashi wani ƙauna, kana bi da shi a hankali a hankali, ba zai saurare ka ba. Ya ce duka shekara da shekaru su da suke tafiya a ƙasar Larabawa suna bin su a hankali a hankali, nuna masa ƙauna, mutum nawa ya tuba? Shi ka kullum zaginsu yake, domin in kana so Balarabe ya fuskance ka, ya saurari abin da kake magana, ka fara ƙunduma mashi zagi. In ka fara ƙunduma mashi zagi ya waiwayo ka, zai saurari dalilin da yasa kake zage shi. Daga nan sai ka fara mishi magana. Haka Christian Prince yake yi da sauran su ex-Muslim a YouTube. In kana so ka je ka kalla, ya kira su dankali, ya kira su jakai, ya kira su barori, ya kira su irin kira iri-iri. Suna jin haushi suna za, amma daga ƙarshe ya ce kusan kullum in bai yi mai tuba ba guda ɗaya a wata, in bai yi masu tuba ba daga musulunci zuwa Christianity, ya yi guda 30. Wasu so da yawa ma a yini. Sauran masu bifa masu cewa ba haka ake bishara ba, guda nawa za su nuna? So saboda haka wa'annan mutane, yadda Ruhu Mai Tsarki ya bishe su, kamar yadda muka ga cewa Manzo Bitrus na cewa Manzo Bulus na koyarwa wanda wasiƙunsu, wanda wasu abubuwan da wuyar fahimta, wanda bai da masaniya cikin ruhaniya zai ga cewa ya ce abubuwa, waɗansu abubuwa a cikin masu wuyar fahimta waɗanda jahilai da marasa kintsuwa. So jahilan cikin mu Kiristoci da marasa kintsuwa suna buɗe baki kwatsam su magana. Idan ba Yesu ne magana da kai ba, wa'annan mutane Ubangiji yana amfani da su. Idan kai in na kalli social media, wannan yarinya yar zuru cikin 'yan mata, sai ko wata yarinya yar gata Almasihu. Duka duka 'yan matan guda nawa ne suke zuwa cikin social media su yi hira Almasihu? Sai kamar su Rose Kofnan da ba su kalilan ne. Sauran duk ta harkar gabansu suke, ba su ma tunanin yin bishara ga masallata. Amma yarinyar nan ta fito, ba a haife ta ba cikin musuluncin nan, amma gashi nan ta hakikance, bata ma yi aure ba, tana ta bishara. 'Yan matanmu nawa ke bishara a social media? So idan baka taɓa gina ɗaki ba, ba za ka je ka ga mutum na fama ya gina rumfa ka je kana mishi gyara ba. Me ka sani game da gini? Ai sai ka taɓa gina ɗaki sannan ka ga mai neman gina rumfa, sannan ka ce a ba haka ake kafa rumfa ba, haka ake yi. So nawa shawara kenan ga iyali na, yan uwana, yayye da ƙanne da 'ya'ya da jikoki da su kawu da su dukanmu 'yan uwan juna cikin Christianity, musamman Kiristocin Arewa. Idan ba mu fahimci abin da Yesu Almasihu Ruhu Mai Tsarki ke amfani da wa'annan ex-Muslim yana yi ba, in ba mu iya musu addu'a, ba mu iya taimaka musu da komai, mu ja bakinmu mai shiru. Sai kuma na sake zuwa gefen ku, 'yar uwarku Hannatu. Bye.